Sauraro, Assalamu alaikum. Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 21 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, Muryar Jama'a. Shiri ne da ke duba kan sabuwar fasahar zamani ta AI, wato fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Kamar kullum dai, shirin kan fara ne da darasinmu na yau da kullum, wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi Gwadabe ke yi mana. A yau dai Dr. Gwadabe ya buɗe mana sabon babi game da nau'in fasahar AI ta ganin abu tamkar ido da ido.
A satuttukan baya mun yi duba zuwa ga fasahar Natural Language Processing, wacce ake amfani da ita wajen koya wa kwamfuta yare ko rubutu ko magana ko dai gane yare a taƙaice. A satuttukan nan kuma za mu yi duba ga fasaha ta computer vision, wanda ake koya wa kwamfuta gani. Akwai fasahohi da yawa na gani da ake koya wa kwamfuta, kuma insha Allahu za mu ɗauki wasu daga cikin manya mu bi su daki-daki, mu bayanin yadda ake amfani da su da kuma ya ake yi, menene amfanin su. Abu na farko da ya kamata mu fara fahimta shine shi fuska ko shi gani yana da bambanci da yare, saboda muna da yarurruka da yawa amma gani guda ɗaya ne. Yanda zan gani haka kowa ma yake gani. Iyakaci watakila wani ba zai iya ganin wata kala ba ko kuma zai ga abu dishi-dishi, amma dai ba za a ce ga ganin mutanen Najeriya ba, ga ganin mutanen wata ƙasar daban. Saboda haka, saboda wannan sai ya sa za ka ga kan cewa shi fasaha ta computer vision, wanda ake koya kwamfuta gani, kusan ta fi zama wanda ake yi a kowane irin mutum. Kawai dai bambancin shi ne saboda misali idan aka samu fuska ta baƙin mutum da kuma fuska ta farare, to za a iya samun wasu bambance-bambance. To shine iya dai abin da ake samu, ba kamar yare da yake akwai sama da guda 7,000 a duniya ba. A yau fasahar da za mu fara duba a gare ta ita ce ta facial analysis, duk abin da ya haɗa da fuska a koya wa kwamfuta gane abubuwa. A ita wannan fasaha ta facial analysis akwai fasahohi da yawa. Wasu daga ciki shine face recognition, wato shi kanshi ma asalin gane fuska. Ya za a yi kwamfuta ta gane cewa wannan fuska ce, wannan ba fuska ba ce ba? To kamar yadda muka sha faɗa, da abin da za a koya a kwamfuta ana amfani da data ne, a yi mata training, a yi training model, wato shi wannan model ɗin shine yake koya wa kwamfuta, ko kuma ta hanyar wannan model ɗin kwamfuta take koyan duk wani fasaha da ake yi. To bayan shi face recognition akwai kuma facial expression recognition, wato a gane wace alama fuska take nunawa. Tana nuna murmushi ne, tana nuna faɗa ne, tana nuna wani abu ne takamaimai? To wannan shi ma ana koya wa kwamfuta ta gane shi. Amfanin waɗannan fasahohi suna da yawa. Na farko, kamar shi face recognition, ana iya amfani da face a matsayin gane ma wannan mutum ne ko ba mutum ba ne ba, domin misali a wayoyinmu idan mutum ya zo zai unlocking wayar shi, ga wayoyin da suke da Face ID, kaga dole sai wannan wayar taka ta ma gane cewa wannan fuska ce ko wannan ba fuska ba, sannan kuma ta gano cewa wannan fuskar ka ce ko ba wannan ba fuskar ka bace ba. Za kuma iya duba kan cewa idan mutum a rufe yake ko idan mutum ba a rufe yake ba. Kaga duk waɗannan fasahohi sun ta'allaka ne da fuska. Sannan datar da ake amfani da ita ya danganta. Kaga dole tunda aka ce za a koya wa kwamfuta gane fuska, to fa datan nan ya zama fuskoki ne. Za a bata fuskoki da yawa da kuma abubuwan da ba fuska ba, domin ta gane cewa wannan fuska ce, wannan ba fuska ba ce ba, ta hanyar koyon nan, wato training na shi face recognition. Haka shi ma in aka ɗauka ɗaya ɓangaren kuma na facial expression recognition, to shi ma fa misalan da za a bata ko datar da za a bata zai zama fuskoki da yawa, wasu suna nuna fushi, wasu suna nuna murmushi ko wani abin dai. To za ga cewa duka wani abu da za a koya wa kwamfuta sai an samar da data wacce ta dace da wannan abin da za a koyar. Haka shi ma model ɗin ya bambanta, wannan da ake amfani da shi na ɓangaren computer vision da kuma na ɓangaren natural language processing wanda muka yi bayanin shi. To a nan za mu tsaya a bayaninmu na farko akan fasaha ta computer vision. Insha Allahu a shirye-shiryen gaba za mu ci gaba da bayanin wasu ɓangare na shi computer vision. Na gode.
Dr. Tajuddin Rabi Gwadabe kenan, masanin ilimin kwamfuta.
To a ci gaba da kawo muku ire-iren na'urorin da aka samar yanzu haka a duniya waɗanda ke aiki da fasahar AI. A yau Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello ya yi mana bayani kan yadda karatu ke kasancewa ta hanyar AI.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau abin da nake so in baku labari shine manhajoji na koyarwa wanda suke amfani da AI. Irin wanda aka saba amfani da su, yawanci darussa ne an riga an jera su, an saka jarabawa ƙarshe. Ka koya, sai ka shiga cikin jarabawa ka yi, idan ka ci a buɗe maka darasi na gaba. Amma yanzu an ƙara wannan inganci, an ƙara mishi wannan fasaha ta AI a ciki, ta yadda zai ringa dubawa ya ga me ka fahimta, wani tambayoyi ka fi ci da wanne ne kuma baka ci ba. In so sai a kawo maka wani irin darasi daban wanda aka tsara saboda kai, wanda zai ƙara gwada ka ne kuma ya gwada fahimtar ka akan wannan ɓangaren da baka ci sosai ba. Saboda haka kowa za a iya tsara mishi irin darussansa, ko in ce kowa darussansa daban suke da na ragowa, ta yadda mutum ya fahimta da irin abin da mutum ya ci shine darussan za su ringa zuwa masa. Wato kusan kamar malami ne wanda yake dubawa ya fahimci me kake yi da yadda kake yi, sannan sai ya tsara maka darussa yadda zaka koya kuma abin ya tafi yadda ya kamata.
Madalla da Dr. Bello Habib Galadanci. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai, wadda za ta kama mana yadda ake ciki a duniyar kimiyya da fasaha a rahoton ta na hatsin bara.
Shugaban Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta ƙasa NITDA, Kashifu Inuwa, ya jaddada sauye-sauyen fasahar zamani irin su Artificial Intelligence AI da kuma blockchain wajen magance ƙalubalen da manoman ƙasar nan ke fuskanta. Inda ya bayyana cewa waɗannan fasahohi za su iya kawo sauyi ga ayyukan noma da inganta samar da abinci. Kashifu Inuwa, wanda ya samu wakilcin Injiniya Salisu Kaka, daraktan sashen tattalin arzikin fasaha, ya bayyana haka a lokacin da yake gabatar da wani muhimmin jawabi a Abuja a wajen taron ƙaddamar da bincike kan fasahar zamani. Makasudin taron dai shine ƙaddamar da wani aiki da zai baiwa ƙananan manoma a Najeriya damar samun bunƙasuwa da ƙara yawan kuɗaɗen shiga da faɗaɗa kasuwancinsu ta yadda za a samar da wadata ƙasa ta hanyar noma. A wani labarin kuma, hukumar kula da shige da fice ta ƙasa ta gayyaci matar nan da ta lalata fasfon mijinta a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Legas domin yi mata tambayoyi. Wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna yadda matar ta karɓe fasfon mijin nata tare da ya gashi ta kuma ja 'ya'yanta ta yi gaba. Sanarwar da hukumar ta fitar ta ce duk da ba a san me ya haɗa matar da mijinta ba, amma hakan ya saɓa wa doka kuma za a ci gaba da binciken matar, wadda yanzu haka suka gayyace ta domin amsa wasu tambayoyi. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake saurara daga nan Freedom Radio Muryar Jama'a, shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Bashir Sharfaɗi. Daga dandalin sada zumunta na Facebook a yau, wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori ta tattaro mana malaman addini 10 daga arewacin Najeriya waɗanda suka fi yawan mabiya a dandalin, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto.
To a yau mun tattaro muku malaman addini guda 10 a arewacin Najeriya da suka fi yawan mabiya a dandalin sada zumunta na Facebook. Farfesa Mansur Sokoto shine malami na 10 a yawan mabiya a kafar ta Facebook, inda yake da followers 364,000. Na tara shine Farfesa Ibrahim Makari, wanda yake da mabiya 484,000. Na takwas, Sheikh Nuru Khalid, da aka fi sani da Digital Imam, wanda yake da followers 552,000. Malami na bakwai kuwa shine Sheikh Kabiru Haruna Gombe, mai yawan mabiya 571,000. Sai Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda yake a lamba ta shida da yawan mabiya 617,000. Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya shine na biyar a jerin malaman arewacin Najeriya da suka fi yawan mabiya a dandalin Facebook. Dr. Gadon Kaya yana da mabiya 654,000. Malami na huɗu shine Dr. Bashir Aliyu Umar, limamin masallacin Alfurkan da ke Kano, wanda yake da mabiya 711,000. Sai malami na uku shine Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, wanda ke da mabiya 774,000. Tsohon ministan sadarwa Farfesa Isa Ali Pantami shine a mataki na biyu, inda yake da yawan mabiya 1,400,000. Babban kwamandan hukumar Hisba ta Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shine malami na ɗaya daga arewacin Najeriya da ya fi kowanne yawan mabiya a Facebook. Sheikh Daurawa yana da mabiya 1,600,000.
Kuma za ku iya aiko mana da sunayen malaman da kuka sani da suke da yawan mabiya a dandalin, sai mun ji ku.
Yanzu kuwa sai kuma Abdurrahman Ado Baba da rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
Fitacciyar cibiyar nazarin ilimin bayanai ta Arewa Data Science da ta yi fice wajen koyar da ɗalibai ilimin kwamfuta a arewacin Najeriya. Yanzu haka ta fara ba da dama ga masu sha'awar cin gajiyar darussan da take koyarwa kyauta. Darasi na farko da za ku iya nema shine Python Programming, wanda za a yi karatu cikin watanni 2. Sai R Programming for Data Science, wanda shi ma za ku iya kammala shi cikin watanni 2. Darasi na uku shine Deep Learning with PyTorch, wanda za a shafe watanni 4 ana karatu. Sai darasi na huɗu shine Natural Language Processing NLP, wanda shi ma ake yin sa watanni 4. Za a rufe damar neman shiga darussan Python da R daga ranar 16 ga watan Satumba mai zuwa. Sannan za a rufe neman shiga NLP da Deep Learning a ranar 20 ga watan Satumba mai zuwa. Wani abu shine wannan karatuttukan za a riƙa yin su ne ta online, saboda haka za ku iya shiga ko sanya 'ya'yanku su yi rijista. Domin neman shiga wannan karatu sai ku ziyarci arewadatascience.github.io. Za ku iya samun wannan link ta zaurenmu na WhatsApp da kafafenmu na sada zumunta. Abdulrahman Ado Baba, Freedom Radio.
A shirinmu da ya gabata da Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ya yi tambaya akan fasahar AI mai aiki da murya, inda ya ce shin ina aka samar da wannan fasaha a harshen Hausa, wani littafi za ka so a karanta maka kuma da wani yare, sannan wa kake so ya karanta maka? Ga wasu daga cikin amsoshin da kuka aiko mana kan wannan tambaya.
Sunana Muhammad Haruna, wanda ake ma lakabi da Muhammadu Muhammadu Kafi. Game da tambayan da dakto ya kuma akan inda za a baka misali dama a ce wannan na'ura ta AI din wani irin murya kake so ta maka. To ni gaskiya zan so ta yi muryan mutum biyu ne. Da farko dai muryan akwai wata ma'aikaciyar ku Samira Sa'ad Zakirai, da kuma akwai wani shahararren dan jarida wanda ya shahara wajen yin sharhi, wato Shaibu Mungadi. Zan so gaskiya in ji labarai daga muryan AI a wajen su. Ina muku fatan alkhairi.
Sunana Abdullahi Abubakar Law daga nan ƙaramar hukumar Shanono da ke arewacin Kano. In dai gaskiya idan da a ce za a fassara AI da Hausa, babu shakka zan so a karanta littafi na yaƙi irin kundin Tsatsuba da manyan littattafai na yaƙi, kuma zan so a sa muryar Muhammad Umar Kaigama.
A sunana Comrade Aminu Adamu Kibiya daga nan kudancin jihar Kano. Alhamdulillahi, gaskiya muna amfanuwa da wannan shiri sosai. Muna godiya ga dakta da fatan Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Kamar yadda aka yi magana ta littafi da kake so a karanta, idan misali za a kunanta wannan manhaja, so ina so ni da a karanta mun littafin Magana Jari Ce ko kuma Iliya Ɗan Mai Ƙarfi. So samu ne ina so a saka mun muryar Muhammad Umar Kaigama ko kuma Samira Sa'ad Zakirai ko kuma muryar Nabeela Mukhtar Umar.
Wasu daga sakonnin da kuka aiko mana kenan, kuma da shine za mu ɗauki amsar ɗaya daga tambayoyin da kuka aiko mana tare da Dr. Tajuddin Gwadabe.
Tambaya ta gaba ta Malam Muhammadu daga Gombe ya ce wai ita wannan fasaha ta AI idan aka samar da ita a iya kwamfuta kawai za ta yi aiki? A'a, ai already akwai wannan fasaha ta AI a wayoyinmu. Kamar yadda na faɗa, idan ka shiga WhatsApp ɗinka za ka ga akwai Meta AI. To wannan shi amma da Turanci yake yi. To idan ana maganar fasahar da za a iya samarwa ta Hausa ne, to shi ma ana iya samar da irinsu a yaren Hausa a waya ko a kwamfuta. To amma dai na Turancin shine ya aka fi sani, shine ya fi shahara kuma shine ya fi ƙarfi. To, a mai sauraro za mu tsaya a yanzu a haka a waɗannan tambayoyi. Insha Allahu sati mai zuwa za mu ƙara ɗaukan wasu tambayoyin naku mu amsa. Waɗanda ba su ji amsar tambayoyinsu ba, muna fata za su yi mana haƙuri zuwa shirye-shiryenmu na gaba.
To amsoshin wasu daga cikin tambayoyin da kuka aiko mana kenan tare da Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Kuma domin shiga zauren mu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri sai ku tuntuɓe mu a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio, Bashir Sharfaɗi na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.